Ɗan wasan ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Toni Kroos ya tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar ta Real Madrid, wanda yarjejeniyar ta kai har zuwa 30 ga watan Yuni shekarar 2024. Toni Kroos ya koma Real Madrid ne a shekarar 2014, kuma shine ɗan wasan ƙasar Jamus da ya fi saka wa ƙungiyar riga, inda ya buga mata wasanni 417. A cikin shekara 9 da ya yi a matsayin ɗan wasan Real Madrid, ya lashe kofuna 20, kofin zakarun Turai guda huɗu, kofin duniya na ƙungiyoyi guda biyar, kofin Super League guda huɗu, kofin La Liga guda uku, da kuma kofin Copa del Rey guda ɗaya, sai kofin Super Cup na Spaniya guda uku. Wannan sanarwa ce a hukumance. Shi ma ɗan wasa na Real Madrid Nacho Fernandez ya tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar, wanda zai ci gaba da zama a ƙungiyar har zuwa 30 ga watan Yuni shekarar 2024. Nacho ya wakilci Real Madrid na tsawon shekara 22 tun lokacin da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta matasa ta ƙungiyar Real Madrid 'yan ƙasa da shekara 11 a shekarar 2001. Ya buga wa tawagar farko ta Real Madrid wasanni 319, inda ya lashe kofuna da suka kai 23, kofin Turai biyar, kofin duniya na 'yan ƙungiyoyi guda biyar, kofin Super Cup na Turai guda huɗu, kofin La Liga guda uku, sai Copa del Rey guda biyu da kuma kofin Spanish Super Cup guda huɗu. Nacho ya buga wasanni 24 na ƙasa da ƙasa tare da ƙasar Spaniya, wanda kwanan nan aka zaɓe shi a matsayin zakara a gasar Nations League ta shekarar 2023. Shi ko ɗan wasa Geoffrey Kondogbia shi ma ya tsawaita kwantiraginsa da Olympic, wanda zai kai shekarar 2026. Sai dai ƙungiyar Atlantico ita ma ta so ta sai ɗan wasan Geoffrey Kondogbia akan euro miliyan 7. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma da Leeds United suna kan tattaunawa kan ɗan wasan su Llorente, wanda zai ci gaba da tsayawa a ƙungiyar ta Roma har sai kaka mai zuwa.